Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan wato shiri naku mai albarka, wanda muka yi mishi laƙabi da Azumi Garkuwa. Babu shakka mun daɗe muna magana akan azumi garkuwa. Mun yi bayani, in ba ku manta ba, mun yi bayani akan mahimmancin addu'a. Addu'a ita ce takwabin mumini, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi yake gaya mana mu roƙe shi zai amsa mana. A wannan hali da muke ciki, a wannan zamanin da muke ciki, duk wani abu da za mu yi domin Allah ya raba mu da wannan cututtukan da wannan masifa, ba kamar addu'a. Yana da kyau mu tsarkake zukatanmu, mu koma ga Allah, mu yi ta yin du'a'i, mu yi ilhahi, mu nace, mu dage wajen yin addu'a. Allah Maɗaukin Sarki mai amsa addu'a na bayinsa ne. Akwai jerin annabawa da Allah Maɗaukin Sarki ya amsa musu addu'o'insu, kuma ya bayyana mana a yadda ya tsirar da su, haka yake tsirar da muminai. Don haka Allah, muna ƙasƙantar da kanmu, muna miƙa, muna ɗaga hannuwanmu, muna roƙonka, ya Allah, ka raba mu da waɗannan cututtuka na zamani, musamman wannan COVID-19 da ta zama cewa ta addabe duniya, ta kunno kanta cikin Najeriya, ta addabe mu. Allah Maɗaukin Sarki yana bayyana mana daga kan khalilinsa, wato Annabi Ibrahim, yana bayyana mana irin yadda kafirai da mushrikai na wancan lokaci suka takura masa, suka sa shi a cikin ƙangi, har ma suka nemi su hallaka rayuwarsa. Amma Allah da izininsa da ƙudurarsa, saboda Annabi Ibrahim ya lizimci addu'a, duk abin da za a yi masa sai ya ce, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil." Sai Allah ya ba mu labari. To bari mu bar ku da Alƙur'ani domin ku ji irin annabawan da Allah Maɗaukin Sarki ya amsa musu addu'a. Annabi Ibrahim, kamar yadda muka ce, lokacin da suka ga babu hujja, ya riga ya wofantar da hankalinsu, suna bautan gumakan da suka sassaƙa da hannayensu, suna bautan abubuwan da su suka yi shi da kansu. Da suka ga babu hujja, sai suka ce, "Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilun, in kuntum fa'ilin. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin." To, ƙarya ta ƙare wa boka. Saboda haka allolin da suke gadara da su, an je an sassare su, an kakkarya wato kunnuwansu. Annabi Ibrahim, wanda a cikin ƙissar Yake cewa watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Allah, Annabi Ibrahim ya rantse da Allah sai ya walakantar da gumakansu. Saboda haka ya faɗi wannan domin su ji su gane. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Yaje ya daddatse su, sare wannan kunne, cire wannan hannu, ya balle wannan a kai. Don haka sai ya ɗauki gatarin ya rataya wa babban, domin in sun zo ya san cewa za a zo a neme shi. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Duk wanda ya aikata wannan ga allolinmu, wani irin Allah ne wannan kuma? Kamar yanzu ne da na gani a wannan COVID din, na ga wajen da ake sanitizing din wurare, ana tsabtace shi a abin nan. Akwai inda aka je coci aka samu wannan giciyan ana fesa mishi. Indiya aka samu wannan gunkin da ya yi zazzaro ido da hannaye da harshe da baki, shi ma ana fiffesa mishi. Na ce wani Allah ne wannan, mu a fesa mana shi ma a fesa masa. Da'ufa talib wal matlub. Da me da wanda yake neman albarkacin shi da wanda ake neman albarkacin duk sun zama hayaniya kenan. Ai idan Allah Allah ne, shi ya kamata ya cece ka, ba kai zaka cece shi ba. Amma yau allolin da ake bauta su ake ceta, ake ceton su. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Dama abin da yake so kenan, ya faɗa dan su ji kuma sun ji. Mace domin ji wani saurayi yana ambatan su da munanan ayyuka, saboda haka ana ce da shi Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Ku zo da shi, a tattaro manyan gari, a tattaro jama'a su zo a gaban su, ya zo su yi shaida, ya bayyana cewa shi ya haka. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya Ibrahim, kai ne ka aikata haka ga allolinmu, ka zo ka cire musu kunne, ka daddatsa su, kai musu kaza. Kala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Allahu akbar. Annabi Ibrahim kenan, kana umma, shi kadai ne mai cewa la ilaha illallah a wancan lokaci. Saboda haka ya ce a'a, ba ni na aikata ba, ga babban su nan, shugaban su, ga gatari a wuyan shi, ku tambaye su, ku tambaye shi, ku tambaye su mana su da aka ma wannan abun. Ai idan an mutum laifi, wanda aka wa laifi shi ake tambaya, sai ya faɗi wane ne mun, wane mun, ku faɗa mana in dai za su gaya muku. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Kunya ta kama su, gumaka ne. Saboda haka kamar yanzu ne mutum ya je wajen boka, abokin halittanka, yana ci kana ci, yana bayan gida kana bayan gida, yana duk abin da kake yi kana ka ma fi shi, shi a cikin ƙazanta, cikin tsafta, amma ya kaje wai shi zai maka wani abu. In kura na maganin zawo to kanta mana. Saboda haka ƙarya ne kawai. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Suka sun da kai, kunya ta kama su. Ai ka sani wa'annan gumaka ne, ba sa magana, ba sa magana. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Allahu akbar. Afala taqilun. To a nan ne haushin su, jijiyar wuya ta tashi. Shine suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kama shi, ku kona shi, ku taimaki allolinku. Mutukar za ku yaka, ku taimaki allolinku in dai kun kasance masu aikata ne. To sun yi wannan. To a shahid a nan shine wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin wa najjaynahu wa lutan ila ardin allati barakna fiha lil alamin. A lokacin da suka yi wannan, ai Allah madaukin sarki kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ka gani? Anan Annabi Ibrahim, Allah madaukin sarki ya sa wutar ma ba za ta kona shi ba. Don haka ba maganan wuta ta kona shi, domin wutar baiwar Allah ce, kuma Allah maɗaukin sarki shi ke ba ta dama. Kamar yanzu muna azumi ne, muna tashi mu ci abinci da asubahi, amma shin abincin nan shine yake hana mu jin yunwa? Mukan sha ruwa, amma ruwan shine yake hana mu? A'a. Wata ran ma idan ka ci abincin yayi yawa ka ce bari ka cika, to sai ka fi jin yunwa. Idan ka ɗirki ruwan yayi yawa, to a ranar sai ka fi jin kishi, saboda ruwan ba shi ba ne, amma sababi ne. Abin da nake so in kai ma'anan shine komai yana da dalilin shi.
Amma tasirin shi yana wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kana ciwon kai, ka je ka sai paracetamol ka sha, na'am, sababi ne, amma waye ke cire ciwon kan? Allah Maɗaukakin Sarki ne ke cirewa, ba paracetamol. In kai imani cewa paracetamol ko kuma maganin da ake shi ke cirewa, to anan ko mutum ya yi shirka. Muna roƙon Allah ya kare mu. Saboda haka Allah yake bayyana mana wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Da shi da Annabi Lut, wanda shike Allah Maɗaukin Sarki shi ma ya jarrabe shi da waɗansu mutane da ake kiransu qaum Lut, wanda suke alfasha. Allah ya ce mun cece su, mun tserar da su. Saboda haka wannan ɗaya kenan daga ciki. Kun ga an tserar da Annabi Lut, an tserar da Annabi Ibrahim. Sannan Allah zai bayyana mana shi ma Annabi Lutin da ya ce an tserar da shi. Sai Allah Maɗaukin Sarki ce wa Lutan atainahu hukuman wa ilman wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Allahu akbar. Annabi Nuhu, Allah ya bashi hukunci, ya bashi ilimi, sa'annan shi ma ya tserar da shi daga wannan alƙaryar da take aikata alfasha, wanda a yau duniyar mu tafi ƙarfin alƙaryar Annabi Lut. A yau a duniyance alfashan da mutanen Annabi Lutu suke yi, bayan rashin imani da Allah ba su yi ba, suka zo suna aikata wannan, Allah ya halakar da su. To yau mu kuma shine aka ce mana a mai da shi official, a mai da shi rasmiyan, a mai da shi hukunci, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Akwai fasikancin da ya wuce wannan? Saboda haka kaga masifu sun dinga sauko mana kenan. Da haka dole mu koma ga Allah. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin, miyagu mutane ne wanda yake kazamai. Wai mutum ya bar mace wacce Allah ya halitta masa ya koma ga namiji, mace ta bar namiji da Allah ya halitte shi don ita, don su yi rayuwa gaba ɗaya, ta koma ga mace. Saboda haka wannan al'amari ne wanda yake Allah maɗaukin Sarki ya bayyana mana. Wa Nuhan, sai Allah ya koma baya yana bayyana mana izna da min qablu, shi ma ya roƙi Allah, fastajabna lahu, shi ma muka amsa mishi, fanajjaynahu, muka tsira da shi, wa alahu min alkarbil azim, tare da iyalansa gaba ɗaya daga cikin baƙin ciki mai girma. Wa nasarnahu min alqaumil ladina kazzabu, sannan muka dora shi akan, muka ya ci nasara akan mutanen da suka karyata bi ayatina, da ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in fa agraqnahum, su ma mutanen banza ne, mutane ne miyagu, kuma Allah ya ce muka dilmiyar da su, muka halaka su ajma'i gaba ɗaya. A nan ba shakka Allah ya amsa addu'an annabawa masu ɗumbin yawa. Saboda haka daga cikin annabawa da Allah ya amsa addu'ansu, Allah ya bamu labari ya ce wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani yadur. Shine halin da muke ciki kenan. Annabi Ayyub ya ce shi ma ya kira Allah maɗaukin Sarki domin wani cuta, wani rashin lafiya ya kama shi mai tsanani. Wa anta arhamur rahimin, wato Allah kai ne mai rahama masu rahama. Fastajabna lahu, shi ma muka amsa mishi. Fakashabna ma bihi min durrin, shi ma muka yaye mishi abin da ke tare da shi na wannan rashin lafiya. Wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, haka nan ka da mishi da iyalansa da abin da ya rashe da abin da ya rasa da kwatankwashin shi. Allahu akbar. Allah ya ce rahmatan min indina, wannan rahama ne daga wurinmu, wa zikra lil alamin, kuma wani abin tunatarwa ne. To gashi muna tunatar, mu tunatar da kanmu, mu tunatar da ku, mu koma ga Allah, mu ci gaba da yin addu'a. Za mu ji har yanzu akwai shauran annabawa kafin mu kawo ga abin da muke so mu karkare da shi bi izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukin Sarki ya yi mana wannan rashin lafiya, Allah ya yaye mana, wanda kuma suka mutu Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah madaukin Sarki ya sa aljanna ta zama makomarsu. Muna roƙon Allah madaukin Sarki ya kawo mana damuna mai albarka, Allah madaukin Sarki ya kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.